Ya ƴan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma ku bibici Ubangiji, ku kula da ayyukanku a fili da ɓoye, ku nemi kusanci zuwa ga Allah da yawan aikata ayyuka na ƙwarai da yawan tuba da istighfari. Lalle Allah tabaraka ta'ala shine mai sauƙaƙawa ga bayinsa, kuma ya san halin mutane da rauni da suke da shi da abin da suke ciki na tauyewa da rashin cikawa. Ya san mutane suna aikata laifi da zunubi da sabo, don haka ya buɗe musu ƙofa ta kyautata zato da tsammani na samun afuwa da gafara daga gare shi. Ya ce su koma gare shi, su nemi falalarsa, su nemi taskokin arzikinsa, don shi mai tausayi ne ga wanda ya tsammace shi, kuma shi mai bayarwa ne ga wanda ya nema ko ya roƙe shi. Shi yin kuskure da aikata zunubi wani abu ne da Allah ya gina ɗan adam da shi. Kuɓuta daga sabon Allah, ba wani wanda ya isa ya kuɓuta daga sabon Allah sai wanda Allah ya tsare shi. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon rahama yana cewa na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, da ba dan kuna aikata zunubi da laifi ba, da Allah ya kwashe ku ya tafi da ku gaba ɗaya, kuma ya zo da wasu mutanen da za su yi laifin su san cewa akwai Allah abun tuba, su nemi gafara ya yafe musu. Don haka Allah yana so idan ka yi laifi ka sani cewa kana da wani Ubangiji mai yafe laifi. Yana so ka rinka tunawa da shi a lokacin da ka aikata kuskure, sai ka koma zuwa gare shi. Sha'anin masu kamala da imani da taƙawa da waɗanda suke kan shiriya cikin muminai su ne waɗanda in suka yi zunubi sai su tuba, in suka yi laifi sai su koma ga Allah. Annabin rahama ya gaya mana cewa duk wani ɗan adam mai laifi ne, mafi alherin masu laifi a cikin ku shine waɗanda in sun yi suke tuba. Hadisi Imam Ahmad. Kowa yana laifi, wanda ya fi alheri a cikin ku shine wanda idan ya aikata laifin sai ya tuba zuwa ga Allah. Yana cikin yalwatacciyar falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Annabi rahama ya gaya mana cewa kullum Allah yana shimfiɗa hannayensa da suka dace da shi kullum dare. Allah yana shimfiɗa hannayensa ya ce duk wanda ya aiki na laifi da rana ya tuba za mu yafe masa. Sannan kullum rana hannayen Ubangiji da suka dace da shi a shimfiɗe suke. Allah yana cewa masu zunubin dare ku nemi afuwa in yafe muku. Don haka kar ku ɗauki tsammani akan rahamar Allah. Idan kun yi laifi ku tuba, wa man yaqnatu min rahmati rabbi illa dhallun. Ba mai ɗauke tsammani daga rahamar Ubangiji da yafiyar Allah in ba batattu a cikin ku ba. Suratul Hijr. Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji annabin rahama yana cewa Allah ya ce ya kai dan adam, matuƙar ka roƙe ni warajautani ka tsammace ni, gafartu laka, zan gafarta maka ma kana minka wala ubali, duk abin da ka aikata ba zan damu ba. Idan ka tsammaci Allah, ka nemi gafarar Allah, Allah a shirye yake yafe maka kuma bai damu ba. Yace ya kai dan adam, da zunubinka zai kai tsakanin sama da ƙasa kuma ka nemi gafarata, wallahi zan yafe maka ba zan damu ba. Ya kai dan adam, da za ka zo min da kwatankwacin ƙasa gaba ɗaya a matsayin laifi da kuskure, amma idan ka haɗu da ni baka taɓa shirka da ni ba, to ni kuma zan zo maka da kwatankacin ƙasan nan duk a matsayin gafara. Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne fi kowa fa tsoron Allah, shi fi kowa ikhlasi, shi fi kowa iya addini, shi fi kowa dawwama akan istighfari. Amma duk da haka sai da Allah ya ce annabi ya nemi gafara. Ina gani da kai masu laifi, masu zunubi, kullum muna cikin sabon Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lazimci istighfari, baya dainawa. Ba irin kai ko ni ba da muka lazimci waya da buɗe waya da kallon waya da danna waya sama da yadda muka lazimci istighfari. Shi istighfari ya lazimta dare da rana, ko yaushe yana ambaton Allah, yana tuba. Shi yasa yayi rantsuwa ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksar min 70 marra. Na rantse muku da Allah, wallahi ni ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafara Ubangiji a rana ɗaya sama da sau 70. Ana nufin ninki da yawa da yawa. Balarabe in ya ce 70 yana nufin ƙure irge ne, ba wai 70 da ka sani ba. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito daga sahabi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wuri ɗaya, a zama ɗaya, muna kula da shi, muna kwakwansa, muna irga astaghfirullah sa a zama ɗaya, ɗan gajeren zama sai mu ji ya istighfari sau 100. Wani lokacin mu ji yana cewa rabbik firli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Da zarar yayi magana sai ya ce rabbik firli wa tub alayya, Allah ka gafarta mun ka yafe mini, innaka anta tawwabur rahim. Wannan shine sha'anin dukkan ahlul iman al-khullas, masu imani da ikhlasi, suna komawa zuwa ga Allah kullum ala dawam, suna yawan tuba. Masu imani suna yawan istighfari, masu imani, masu gaskiya, masu ikhlasi, ba masu ɗauke tsammani daga rahamar Allah ba, ba kuma masu dukewa su ci gaba da sabon Allah ba. Waɗannan mutane su ne waɗanda tsoron Allah ya cika musu zukatansu, kuma digadigensu suke kafe a matsayi na ihsani. Suna nan kullum sun san Allah yana kulawa da su, kuma sun san Allah yana kallon ayyukansu. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, kullun shi suke ya Allah mun yi imani ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar. Masu haƙuri, masu gaskiya, masu ibada, masu ciyarwa, masu istighfari a ƙarshen dare. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Su ne waɗanda suke masana Allah, arifun Allah ko al'arifun al-muttaqun. Ga sauke farilla, ba sa wasa da sauke farilla, ga yawan ta yin da'a, yawan sallan nafila, yawan azumin nafila, yawan sadaka ta nafila. Suna gaggawa kuma wajen istighfari, ba basu a baya ba, saboda kada a rubuta su cikin masu taksiri, masu ragewa, masu tauyewa. Kullum suna duba ayyukan da suka aikata, suna rena aikin, suna ga basi ba. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ba sa bacci da yawa da daddare, kaɗan ne suke kishin gidewa. Kullum dab da asubahi suna zaune suna kallon alƙibla suna istighfari. Annabin mu annabin rahama sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama isar da saƙon Allah, ya kai inda ya kai na matsayi na isar da sako albalagul mubin. Duk da haka Allah ya ce ka yawaita zikiri, ka yawaita istighfari. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idan rahmar Allah ta zo, budin Allah ya zo, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to abin da ake so ka yawaita tasbihi da godewa Allah. Haka ta cimma ruwa, buƙata ta biya, bayan nan kuma ka rufe da istighfari, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama saboda tsabar kula da istighfari, yana idar da sallah abin da yake fara yi shine istighfari. Yana gama sallah abin da yake fara yi shine istighfari. Alhazai in sun je ɗakin Allah, sun je aikin hajji, duk aikin hajji gaba ɗaya ibada ne a ciki, amma duk da aka sai da Allah ya umarce su idan sun yi dawaful ifada, in sun gangaro sun ma'afidu min haisu afadan nas, sun yi ne a Arafat, sun zo sun yi ifada, sun gangaro sun tafo daga Arafat, sun tafo Mash'aril Haram, Muzdalifa. Allah ya so sun ma'afidu min haisu afadan nas wastaghfirullah, to ku ta istighfari ku tuba.
Inna Allaha ghafurur rahim. Ya ku bayin Allah, ina cikin rahamar Ubangiji da ƙarin falala ta sa a kan ku irin yadda ya muku ni'ima ta yin istighfari da tuba. Wannan yana cikin babban sakayya, babbar falala da kyauta. Allah ya baka istighfari ya ce ka tuba, kuma ya alƙawarin zai karɓi tubanka. Mutane suna nan sun rungumi duniya, sun manta Allah. Dutsen niƙan mutuwa kuma yana ta niƙa. Mutane sun shagala, sun manta Allah, duniya ce a gabansu kawai. Masu neman mulki suna nema, masu neman sarauta suna nema, masu neman tara duniya sun rabkana ita suke nema. Masu shakiyanci da tsiya da shashanci da yaɗa barna da fasadi a bayan ƙasa suna ta yi. Rafkanannun cikinmu ba wancan ba wannan, ko ɗaya ma babu a ciki, amma ba sa iya tuba. Dutsen niƙan mutuwa kuma yana ta niƙewa. Yau wani ya mutu mun kai shi, yau wance ta mutu mun kai ta, mun binne wane, mun binne wane, mun binne wane, amma har yanzu ba mu fara tuba ba tukunna. Wataƙila ko sai mun shiga cikin kabari, ko sai mun ga mala'ika yana tambayan mu, ko sai mun duba mun ga cewa lalle yau ba a duniya muke ba. Wataƙila daga nan ne za mu san cewa istighfari yana da amfani. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Allah ce ina ma da kuna neman gafarar Ubangiji, da kun yi istighfari dan ku samu rahamar Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku samu rabauta. Yawaita istighfari a cikin wannan al'umma, ɗaiɗaikunmu da jama'ar mu gaba ɗaya, musamman idan istighfari ya fito daga zukata masu imani da yaƙini, to wannan istighfarin dalilinsa Allah yana yayewa bayi da garin bayin da ƙasar bayin nau'i nau'i na bala'i da dukkan fitina. Wallahi duk abin da kaga yana samu wani al'umma yau a cikin ƙasarmu da kewayenmu, istighfarinmu ne yayi kaɗan, istighfarin ne ba a yin sa yadda ya kamata. Amma da ba dan haka ba, ai yawaita istighfari dalili ne na yaye bala'i da tashin hankali. Mutanen da suka gabace mu da suka ga fitina ta tinkaro su, sai suka gaya wa kansu suka ce ku tuba zuwa ga Allah. Mu kuma yanzu idan bala'i ya zo mana, to sai mu zagi wasu, sai mu ce su wane ne suka jawo mana, alhali mu muka jawo kanmu. Mu ma ba mu yi abin da ya kamata mu yi ba, kuma mun taka namu laifuffukan, muna leƙo na wani. Kowa gwani ne wajen zagin dan uwansa, kowa yana da zaƙin baki da wajen sharhi da bayani akan bayanin laifi da kuskuren dan uwansa, amma shi ya manta nasa. Ya tashi a ɗakinsa da daddare ya tuba zuwa ga Allah akan zunubin da yake baya iya yi, amma yana da bakin da zai zagi wani ko ya ci mutuncin wani. Ga bala'i ya tunkaro mu, ba abin da bai shafe mu ba sai abin da Allah ya tsare kurum. Muna nan muna jin jiki, ana ta fama da abin da ka taba ba albarka, kwanakin ba albarka, dukiyar da ake tarawa ba albarka, a ci abincin ba a jin daɗinsa, a tara a tara amma ana cikin yunwa, a saukar da ruwan sama har yayi ambaliya daga baya zama bala'i. An samu sauƙin abinci babu kuɗin kashewa, an samu sauƙin kayan abinci babu kuɗin sayan kayan, an sauƙaƙa can an ƙuntata nan. Haka za a yi ta rayuwar. Mai hankali da wayo shi yake ganewa. Ka tara ka tara za ka nema, sai ka gama tarawa sai kuma abin da za ka neman sai ya ki samuwa. Istighfarin mu ne bai yi ba, ba mu damu da shi ba, ba ma yi, ba ma tuba zuwa ga Allah. Yan uwana, istighfari yana yaye da yawa daga cikin bala'ai na yau da gobe. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ne ya faɗa cewa Allah ba zai taɓa yi musu azaba ba, ko ta lahira ko ta duniya ko ta masifa, in dai sun riki istighfari, sai dai na kaddara da kankaran zunubi. Lalle mu sani cewa da istighfari ne Allah yake saukar da ruwan sama mai albarka kuma mai yawa. Da istighfari ne dan adam yake samun albarka a cikin arzikinsa da 'ya'yan itacensa. Kai, da yawan istighfari mai kyau Allah yake ba da 'ya'ya masu albarka da kuma zuri'a mai albarka, kamar yadda Allah ya ba da labari akan Annabi Nuhu da yake gaya wa mutanensa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Allah ku nemi gafararsa, in ji Annabi Nuhu, dan mai gafara ne. Idan kun kula da istighfari, zai sauka muku da ruwa mai yawan gaske kamar da bakin ƙwarya mai albarka. Zai kare ku da kuɗi da dukiya da arziki ta dalilin istighfari. Kuɗin kuma masu albarka, kuɗin da aka same su, arzikin da aka samu saboda dalilin istighfari masu albarka ne, ba masu cutarwa ba. Za a iya samun kuɗi da yawa amma ba masu albarka ba. Ai da yawa akwai wanda aka ba su kuɗaɗen, aka ba su dukiyar, amma ba albarka. Zai kare ku da dukiya, zai kare ku da 'ya'ya su ma masu albarka. Ko a iya samun 'ya'ya masu yawa amma ba masu albarka ba. Allah zai ba ku gonaki masu albarka, a yi noma, a samu alheri, a samu riba, a samu amfani, abinci ya yalwaci mutane, ba zai zama asara ba. Sannan zai ba ku ruwaye masu yawa, ruwan kogi, ku ta tafiye-tafiye a ciki, ku ciri kifi, ku yi noman rani, ku amfana da shi, ba wai ya zama muku bala'i da ambaliya ya kashe ku, ya kashe dabbobinku ba, ya zama barna gare ku, ko kuma Allah ya jarabe ku ga ruwan kuna da shi amma ba ku iya amfanuwa da shi. Masu neman gafara da ubangijinsu, Allah yana jiyar da su rayuwa mai daɗi. Yumatti'uhum rabbuhum mata'an hasana, za su samu rayuwa, fayahna'una bi hayatin tayyiba, rayuwa mai daɗi saboda yawaita istighfari. Allah zai zubo musu, ya kwaranyo musu ƙari cikin falala da ni'imominsa. Wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Ka gani, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi, rayuwa mai daɗi mai kyau, shine yumatti'ukum mata'an hasana, kuma zuwa wani lokaci ambatacce. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, Allah zai ba wa ma'abucin falala falala ta dalilin istighfari da tuba. Lazimtan istighfari, yawaita istighfari yana yaye bakin ciki, yawaita istighfari yana yaye damuwa da bacin rai, yawaita istighfari fita ne daga cikin kunci da matsin rayuwa. Da yawaita istighfari ake samun arziki ta yadda mutum baya tsammani. Hadisi ya zo a riwayar Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah, man lazima al-istighfar, duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, duk wani damuwarsa sai Allah ya buɗa mai. Ina wanda suke shan magani saboda yayewar damuwa, depression, I am depressed, likita ya ce depression ya kama ka, je ka riƙe istighfari. Wallahi in ji annabi ya ce ja'ala lahu min kulli hammin faraja, Allah zai baka dukkan damuwa, zai baka buɗe. Istighfari ake so kurin ka rinka yi. Matsala ta da ni da kai yau, mun fi yadda da ƙwayoyi da ɗan adam yake mana mu jefa a baka mu haɗiya. Mun fi aminta da yadda da tasirin su sama da tasirin addu'ar da manzon Allah ya ce ai. Da yawa cututtuka annabi ya ba da maganin su a hadisi, mujarrabun, an jarraba an tabbatar, amma ba mai. Sai mutum ya je ta bin layi, a bashi wacce ƙwayar ba ta yi ba, a soka masa wacce alluran ba ta yi ba, amma ga maganin abin annabi ya gaya masa a cikin hadisi. To an hana shi bin layin, ba dora shi akan imani da takawa ba. Duniya ce kurin a gabansa, ya ɗauki tasirin warkar da ɗan adam ya ba wa wani ɗan adam, bai yadda addu'o'i ba, bai yadda zikiri ba, bai yadda karantarwar annabi ba, bai yadda Allah shi kaɗai yana iya warkarwa ba. Don haka ya mai da ƙarfinsa zuwa ga waɗancan, sai Allah ya sa ake ta shan ƙwayoyin kuma ba a warkewa. Ba na hana a sha ƙwaya ba wacce ta halatta a sha ba, amma kuma laifi ne mutum ya manta da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Yanzu misalin annabi ya ce duk wanda yake cikin damuwa ya kama istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Ba magani ba ne? Nawa ne mutanen da suke zuwa ana ɗirka musu allurai don su yi bacci saboda damuwa ta dame su? Nawa ne wanda ake ta depression ya kama shi, ta bashi maganin mahaukata har ya zo ruɗe, kaga mutum yana ta abu kamar mahaukaci, ya ce ai depression ne ya kama shi. Ga magani na annabi ya bayar. Wa min kulli dhiqin makhrajan, duk wani kunci istighfari yana ba da budi. In ka shiga matsi, ba sai na maka fassara kunci ba, akwai wanda bai san kunci ba a cikin ku a yau? Kowa ya san kunci, hanyoyi da yawa ana samun kunci da matsi. Ƙaramin yaro ma ya san kunci. Da haka duk wanda ya shiga kunci ya riƙe istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Wa min kulli dhiqin makhrajan. Sannan waye yake neman arziki ta yadda baya tsammani? Ba sai ka yi sata ba, ba sai ka ɗimotar da kanka ba, ba sai ka yi zalunci ba.
Rike istighfari, Allah zai ta kawo maka arziki ta inda baka tsammani. Wallahi ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammadu ne ya faɗa, as-sadiqul masduq. Ka kama istighfari, ka kama tuba, Allah zai ta baka arziki ta inda baka tsammani. Kana zaune sai ga buɗi ya zo. Kasuwanci kake, yawan istighfari ka sai Allah ya baka wata hanya da zaka samu miliyoyin kuɗi. Kana kwance kana bacci, dan uwanka bai sani ba. Noma kake, sai Allah ya baka wata harka ka zo ka yi ta nan da nan ka samu arziki da za ka ci ka sha ka ciyar da maƙotanka, ka ciyar da 'yan uwanka, har ka mutu kana samun albarkar istighfari. Amma baka yadda da abin da aka gaya maka ba, ka dai ji ana faɗa amma baka aikatawa. Kuma me ya fi istighfari sauƙi? Kurin ka buɗe baki ka ce astaghfirullah, ka buɗe baki ka ce Allah na tuba, ba za ka iya ba. Ka miƙa tasirin samu da rashi ga wani wanda ba Allah ba. To shi yasa haka mutu wallahi ba za ka samu biyan buƙatar ka ba. Kuma duk arziki wanda ya fito da ainihin wato hanya mai kyau, Allah ya maka arziki ta dalilin irin wannan, to shine arziki da umamme. Ya ku yan uwana, wannan kaɗan kenan daga cikin falala na istighfari na tsamo muku cikin hadisai da ayoyin Allah da amfaninsa. Qur'ani ya mana bayani, manzo Allah ya mana sharhi sallallahu alaihi wa sallama, wanda da wannan ne ahlul imani da arbabu taqwa, masu imani da tsoron Allah, suke gaggawa sai su kama tuba, sai su kama istighfari tun yanzu. To amma wannan kyauta ta Ubangiji, alminahul ilahiyya wal fada'ilur rabbaniyya, kyauta ta Allah da falala ta Ubangiji ar-Rabbu, ana samun ta ne ga wanda ya yi istighfari na gaskiya, haqqan wa sidqan. Saboda shi istighfari ba fa faɗansa a baki ba ne kawai, ba kalmomin ba ne turaddidu hal alsunu, harasa za su yi ta maimaitawa, ko ibaratun tukarraru bainal hini wal akhar, wata ibara ne kawai mutum zai ta maimaitawa bai ma san yana yi ba. Duk wanda ya sai istighfari yana wasa, baya sa tunanin yana tuba ne, bata lokaci yake. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kaga ba istighfar, takfirullah, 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 takfirullah yake fada. Wai yana sauri, wai yayi da yawa. Kai kaɗan mai albarka shi yafi ma. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana yi kuma kana tuno, ya Allah ka yafe mini, Allah ka yafe mini. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Kana yi a hankali cikin nutsuwa. Da kai guda 100 da ba karɓa ba, gwanda kai guda 10 ka tashi ka tafi, ya kuma ka alheri. Amma abinda za ka baka tsoro, mutane yau an ce ayi sai fari ayi, sai ga mutum yana shiga haka pap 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 pap, ka gani haka haka za ga mutum dan yatsan sai ne ko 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 ko. Wa kake wannan wasa? Allah. Hannun nasa ya fi harshen motsi, hannun ya fi harshen motsi da irgin hannun haka ba za ga mutum wai yana zikiri, wai yana tasbihi, wai haka. Wallahi wasa kake yi. Astaghfirullah, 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 subhanallah, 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 subhanallah. Shi kake faɗa. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mai sauri yake. Alhamdulillah, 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 lamla, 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 lamla. Lakbar, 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 ma huwa lakbar. Ka tsaya kai cikin nutsuwa, ya ghafil, ya rabkalalle. Don't waste your time. Za ka ɗebi shekaru sai ka je. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ko dan adam ne idan kai masa abu ba mai kyau ba, wallahi bai zai karɓa ba. Irin wannan rabkana ita take damu mu yau. Sallah ma haka muke, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ba ruku'i mai kyau, ba sujada mai kyau, wai yana sauri ya gama. Ka je ina? Ina zaka je? Sai kai sallah da wuri ka gama, sai kai ne wanda ya fi sallah. Ba ka da nutsuwa. Kar ka yaudari kanka, kai sallah mai kyau cikin nutsuwa, istighfari mai kyau, salati mai kyau, tuba mai kyau. Ko kwangila kai kana kiran mai duba kwangila na ce, Alhaji, kaga yadda muka sa wannan mai inganci, wannan insu mun sa mai inganci, wannan fanka mai kyau, kaga aikin mu mun yi cikin nutsuwa, sai da muka ɗauki shekara guda, shekara 2 muna wannan aikin. Wannan ɗan adam ne kake yi kake so ya maka sakayya. Walillahi masalul a'la. Kar mu bata kanmu lokaci. Wani zai rudi kansa, to ai ni ina istighfarin, ai abin da aka faɗa to ni ko ban samu ba. Kana yi ba daidai ba. Ka tashi tun ƙarfe 3 kana shirme, Allah zai baka ladan ka tashi, amma zikirin da kake faɗa daidai kake yi. Me na gaggawa kana kan shimfiɗa ka a ɗakin ka, me na tada hankali? Astaghfirullah, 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 kana yi kana tuna laifinka, kana astaghfirullah. Kai ka fi kowa sanin laifinka a wajen Allah. Subhanallah, kana tuna girman Allah. Alhamdulillah, kana yi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya ma. Allahu akbar, kana jin girman Allah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Jazaba ta ɗauke ka wani lokacin, ka ji kamar za ka fashe saboda tsoron Allah. Ba wai wanda yake rafkanan ne ba, mutum yana hira da mutane wai yana jan tarbi ba. Ana hira, wallahi alaji, to ya kasuwa alaji, a lafiya kalau. Ana yi ana da wai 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 zikiri yake. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai taba sawa mutum zuciya guda biyu a cikin zuci ainihin a kirjinsa ba sam. Da haka mu gyara, ba wai yin istighfarin ba, a'a, ayi mai kyau shine abin da ake nufi. Wanda suka yi istighfari haqqan wa sidqan, ba wai fada a baka ba. Shi istighfari malamai suka ce innamal istighfaru alhaq ma tawata'a alaihi alqalbu wal lisan. Shine istighfarin da harshe da baki suka yi daidai, da baki da zuciya, zuciyar na an gizowa, harshen na fada, zuciyar na an gizowa, harshen na fada. To shine zai dace da wannan ayoyi da hadisan da muka yi maka bayani. In ba haka ba to kana bata lokacinka ne, da hanyar nan ya rage gare ka. Wannan gaggawa da sauri-sauri ka bata kanka lokaci, ba inda zaka je. Mutum fa hira zai a bakin masallaci, ba wani abu zai yi ba, sai ya maza maza ya nafila, ba zai cikin nutsuwa ba, ya tashi ya fita, kuma sai ya je minti 30 bai mata bin da zashi ba. Miss call fa a yau mutum, da zaran mutum ya ji ana kiransa giriririm a waya, to zai yanke sallarsa, ya yi ta da wuri-wuri ya gama. Wataƙila ma wani ɗan iska ne yake kiransa. Ka ɓata wa kanka lokaci. Ai duk abin da ya biyo ta kan sallah yanke shi. Sallah ta fi wannan. Shi yasa wani in zai sallah sai ya datse wayar. Duk abin da in sai a wajen lokacin sallah zai same shi ya haƙura da shi. Wani da kai ba haka muke ba. Da haka mu bi hanyar, wallahi Allah gaskiya ne, wallahi wa'adin manzon Allah gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Da haka a samu dacewar harshe, a samu dacewar zuciya, sannan a samu nadama akan abin da bawa yake aikatawa, da kuma alƙawarin cewa ba zan daɗa koma kan wannan ba. Wannan shine arkanut tawbatun nasuha, wanda Allah tabaraka ta'ala ya umarci bayi su yi, sannan kuma yi alƙawari duk wanda ya aikata irin wannan tuba zai yafe masa kurakuransa, zai kuma samu ainihin wato riba da aljanna wacce take cike da ni'imomi. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. To wannan shine tawbatan nasuha da na maka bayani. Tuban da ta dace, bakin ya dace da zuciya. Ko ƙarfe 2 ka tashi ko 3 ka tashi, kana astaghfirullah, kana danna waya, a hankalinka baya kai, wayar ka kake dubawa. Ka kula, ko zikiri kake, kana zikiri kana danne dannan waya, a hankalinka baya kai, wani abun ka bawa lokaci ba Allah ba. Ana son a rakkaza, a mai da hankali, a nutsu. Yace ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum. Tuba in ta zama nasuhan nan wacce ne bayani ɗin nan, to ita ce ubangijin ku zai kankare muku zunubin ku da ita irin wannan tuba. Sannan Allah zai shigar da ku aljannatai, ƙoramai na gudana a ciki. Imam Qurtubi Allah ya masa rahama ya ce malaman mu sun ce abin da ake so dangane da istighfar shine istighfarin da yake yanke ci gaba da zunubi, shine wanda Allah yake karɓa. Tuban da idan ka yi shi to zaka gutsure igiyar sabon Allah, ka daina yi. Kuma ma'anar istighfarin yana cikin zuciya. Ka yi istighfarin, ciwon zunubin da kai istighfari da shi din yana ta damun ka har yanzu. Ba wai a talaffuz bil lisan kawai, furuci da harshe ba. Duk wanda ya istighfari da harshensa kawai, wa qalbuhu musirrun ala ma'siyati, Imam Qurtubi ya ce zuciyarsa amma ta ci gaba da sabon, fastighfaru yahtaju ila istighfar. Shi kansa istighfarin da kai yana buƙatar ka tuba ma cewa me yasa kai wa Allah irin wannan istighfari. Wai kun gane maganar Imam Qurtubi? Duk istighfarin da aka yi shi, in dai ba a yi shi da niyyar in an yi an yanke igiyar ci gaba da sabon Allah ba, to bai yi ba. Sannan istighfarin da ba a samu dacewa da bakinka da zuciyarka ba, a'a, zuciyarka tana shirye an jima za ta koma, ba dai an ce a tuba ba, to ka zo ka yi istighfari bayan sallah, amma zuciyarka ba ta yadda da istighfari ba, kawai tana gaya ma fa za ka daɗa komawa in ka samu dama, to wannan Allah baya karɓa. Sannan ya ce duk wanda ya istighfari harshensa bai dace da abin da zuciyarsa ta kudurta ba, ko kuma zuciyarsa ta kudurta wani abu, harshensa ya faɗi wani abu daban, to.
To wannan istighfarin ma da yi wa Allah shi kansa laifi ne. Akwai buƙatar ma sai ya tuba wa Allah, me yasa yayi wa Allah irin wannan mummunan istighfari. Sirrin wannan, ka gane wannan dan ka samu ƙofar ta daidai. Akwai fa wanda za su je da ayyuka, wa qadimna ila ma amilu min amalin. Mutum zai je da aikin, amma wallahi zai same shi kamar kura. Ga aikin Allah zai ce ba mu karɓa ba don baka cika sharadi ba. Wasu malamai suka ce duk wanda istighfarin sa bai zama sakamakon istighfari ya gyara tubansa ba, to ƙarya yake. Ga larabcin, man lam yakun samaratu istighfarihi tasihu taubatihi. Samara, sakamakon result ɗin istighfarinka bai sa ka gyara tubanka, ka daina aikata abin da ka tuba saboda shi ba, ka ci gaba da yi, kana istighfari kana ci gaba da aikata wannan laifin ba, to wannan ƙarya kake yi. Wal mustaghfiru min dhanbi, duk wanda yake istighfari daga zunubi, wa huwa muqimun alaihi, kuma ya ci gaba da aikata wannan zunubin, kal mustahzi'u bi rabbih, kamar mai yi wa ubangijinsa istighfari ne. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku sani cewa abubuwan da suke faruwa na wannan zamani da abubuwan tashin hankali na yau da gobe da muke gani, duk mai hankali ya san abin da al'umma take buƙata shine ta koma zuwa ga Allah ta hanyar istighfari da askari, a koma zuwa ga Allahu wahidul qahharu, ay riko bi hadiyil qur'ani da shari'ar alqur'ani, sannan a bi shari'ar sayyidul anami, kuma a koma ga Allah da neman yardar Allah da yawaita tuba da istighfari. Wannan yana cikin manya-manyan sababbai da Allah yake yaye wa mutane bala'i a cikin rayuwarsu da kuma garurukansu, kuma shine zai sa mutane nutsuwa a cikin zukatansu. Duk mai istighfari da ka gan shi wallahi yana cikin nutsuwa, ko bai da koko aljihunsa. Ka riƙe wannan, duk wanda yake istighfari ya lazimce shi yana mai kyau, wallahi da ka gan shi zaka ka wani akwai nutsuwa ta tare da shi, annuri. Kuma mai istighfari Allah ya baya bari yayi mummunan mutuwa. Wannan istighfarin yakan yi mai tasiri lokacin da ya zo zai mutu, sai Allah ya girmama shi saboda mutum ne mai yawan tuba. Istighfari shi kadai kafili ne bi hibzul ummati, ya tsare al'umma gaba ɗaya saboda ta koma zuwa ga Allah, da dukkan gari gaba ɗaya, akan dukkan fitina gaba ɗaya, daga dukkan kuma abin da ake jin tsoro. Da haka ku fuskanci Ubangijinku, ku yi da'a ga Allah, ku koma gare shi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya waɗanda kuka wuce gona da iri wajen sabon Allah da kuskure, Allah yana cewa ku dawo, ku dawo, ku dawo, kar ku ɗauke tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubi duka, duka, Allah yana yafewa duka. Innahu huwal ghafurur rahim. Ka duba Qur'ani da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a din bai isa ba, to amma sai da cewa innahu huwal ghafurur rahim, shi fa Allah din shine mai gafara kuma mai tausayi da jin kai. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku koma zuwa ga ubangijin ku, miƙa wuya zuwa ga Allah da istighfari, min qabli an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ta zo muku, summa la tunsaruna, ba wanda zai taimake ku. An ja maka kunne ka faɗaka. Ya mai mu'amala da haram, wallahi ka tuba. Ya mai cin haram a sana'arsa, wallahi ka tuba. Duk maciyin haram bai zai shiga aljanna ba in ya mutu. Ka san da wannan magana tana da nauyi. Kullu lahmin nabata bil haram, duk tsokar da ta ginu da haram, fannaru aula biha. Annabi ya ce wuta ne fi dacewa da wannan tsokan, ba gidan aljanna ba. Ya mai zalunci, ya mai danne haƙƙi, ya mai cutan al'umma, ya mai cutan jama'arsa, ya mai cutan gidansa kafin wajensa, ya wanda ya mai da zalunci shine rayuwarsa, ka tuba min qabli an ya'tiyaka al'azab, kafin azaba ta zo maka kuma baka da wanda zai taimake ka. Ya mai sakaci, ya wanda yake da rauni, ya wanda baya kula da sallah, ya wanda baya kula da jam'i, ya wanda baya kula da zikiri, ya wanda baya kula da ambaton Allah, ya wanda bai damu da istighfari ba, ya wanda istighfarin na bayan sallah ma bayan ta cikin nutsuwa. Shekara ka nawa kana istighfari bayan sallah? Ka duba istighfarin bayan azhar la'asar, kawai kowa ya gama astaghfirullah, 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 dama ƙwaya uku aka ce ai astaghfirullah, astaghfirullah, babu nutsuwa. Ya rabkalan ne wa anibu ila.
Ta sauka gare ku kuma ba mai taimaka muku. Ya Allah, ka azurta mu da tuba, Allah ka azurta mu da komawa gare ka kafin mai afkuwa ta afku gare mu. Muna neman afuwar Allah, Allah ya yafe mana, Allah ya jinkirta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Ya Allah, ka azurta mu da tuba, kuma tuba da suha, tuba mai kyau, tuban gaskiya. In mun tuba dan Allah ka karɓa. Ya Allah, halin da wannan ƙasa take ciki na zaman ɗarɗar, halin da wannan ƙasa take ciki na rashin zaman lafiya a wasu sassanni a cikin wannan ƙasa, ya Allah ka yaye, ya Allah ka takaita. Ƴan uwanmu da suke cikin bala'ai, suke cikin yaƙuƙuka, suke cikin fada, suke cikin rashin aminci a garurukansu da ƙauyukansu da kasuwanninsu da masallatansu da gidajensu, Ubangiji Allah ka yaye musu wannan bala'i. Wannan ƙasa katarkatar da take ta da matsaloli da ake ta fuskanta, Allah kar ka jefa mu cikin bala'i. Ubangiji Allah ka kwantar mana da hankali. Masu ƙoƙarin ƙulla mana sharri, masu yada sharri a ƙasar nan don neman kawo ta da zaune tsaye a ƙasar nan, Allah kakka ba su nasara. Kowaye daga cikinsu. Ana nan ana ta yaɗawa, ana ta yaɗawa cewa a arewa ana ta kashe wasu, kamar yadda muke huɗu ba satin da ya wuce, har yanzu ba su daina ba, har yanzu suna yi. Ko kuma kuna bacci kun rafkana, kun kasa fitowa ku yi bayani wa duniya cewa abin da ake faɗa ba ƙarya ba ne. Sakamakon da zai biyo bayan bai da kyau. Ku nemi Allah ya yaye muku, kuma ku zama wayayyu. Duniya ta canja, zamani ya canja. In aka maka ba daidai ba, sai kai ƙoƙari ka nuna ga daidai din. Alal akalli ya shiga cikin tarihi. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ƙasa ce da take cike da alkhairai, ƙasa ce take cike da albarka. Mun fi ƙasashe da yawa a Afirka, mun fi ƙasashe da yawa a duniya. Allah ya mana arziki na ɗan adam, yawan mutane. Yawan mutane arziki ne a kowace ƙasa. Allah ya mana arziki na ƙasa, faɗin ƙasa. Allah ya mana arziki na man fetur. Allah ya mana arziki na gwalagwalai a cikin ƙasa. Allah ya mana arziki na 'yan kasuwa manya-manya. Allah ya mana arziki na ruwa wanda za a yi zirga-zirga daga ƙasar a fita wasu ƙasashe. Allah ya mana arziki na abubuwa da yawa. Da haka akwai waɗanda ba sa son wannan arziki, suna nema su jefa mu cikin yanda suka jefa wasu ƙasashen nan a Afirka na yaƙin basasa da fitintinu da tashi hankali. Musulmi, ku yi istighfari, ku koma zuwa ga Allah. Alal aƙalli a baku dama ku bauta Allahnku. Alal aƙalli a baku dama ku karanta Qur'aninku. Alal aƙalli a baku dama ku je kasuwanninku. Alal aƙalli a baku dama ku rayu kuna musulmi, kar a bar ku kuna yawo a cikin faɗa, cikin yaƙi, cikin zubar da jini. Ƙasar tana buƙatar addu'a, saboda ƙasar ka ce, kai mata addu'a, kar ka mata ƙyashi. Duk wani ɗan ƙasa mai kishi, almuwatinul haƙiƙi, mai zaman ƙasa ɗan arziki, to yana yi wa ƙasarsa addu'a Allah ya kwantar da hankalinta ya bata nutsuwa. Saboda idan bata samu nutsuwa ta samu kwanciyar hankali ba, ai babu abin da zai zama daidai. Da haka mu yi addu'a mu roƙi Allah, Allah ya yi duk fitina, abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, da na kusa da wanda yake na nesa. Allah ka kwantar mana da hankali, Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka ba mu arziki, Allah ka ba mu kasuwa, Allah ka ba mu noma, Allah ka ba mu ilimi, Allah ka ba mu damar yin addinin mu. Ya Allah, duk wani fada, duk wani rikici da za a iya kulla mana rikici a tsakaninmu mu a junanmu, ya Allah kada ka ba da masu dama damar su yi wannan barna ko masu nufi su yi aikata wannan mummunan abu. Wannan shine iya abin da za mu iya faɗa. Allah ka amsa kuma Allah ka ji. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.